Wata rana lokacin da aka fita yaƙin Badar, musulmai ba su wuce 300 da wani abu ba, kafirai sun kai mutum 1000, kuma sun shirya mayakin da makamansu da komai. Musulmai kuma asali ba ma yaƙin suka fita ba, kawai yaƙin ya taso musu ne. Annabi ya yi shawara da sabansa suka ce a yi kawai. Makamansu ba su wuce guda 9 a hannunsu ba. To da aka zo za a fara yaƙi, annabi sai ya sanya wata garaɓasa a yaƙin. Man katala katilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Annabi ya ce duk wanda yayi jarumta yayi kaza yayi kaza yana da kaza, wanda yayi kaza da kaza yana da kaza. Sahabbai suka tashi suka yi rubdugu ma abokan gaban Allah, domin kafiran Makka ba su taɓa ganin tashin hankali ba irin abin da ya faru a Badar. Rikakkun arnan Makka, rikakkun jajayen wuyan guda 70 aka riƙe a hannu, bayan waɗanda aka karkashe. To lokacin da aka zo aka tara ganima, sai matasa suka ce to wannan ganiman fa ta mace. Dattawa suka ce a'a. To an ce duk wanda ya yi kaza da kaza yana da kaza. Su kuma dattawa su suka yi garkuwa wa matasa, matasa suka yi aiki. To wannan magana da suka yi, Abdullahi dan Mas'ud ya ce sai ya zama har sun faɗi maganganun da bai yi daɗi ma junansu. Sai suka tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hukunci. Shine Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal.
يسألونك عن الأنفال قل الأنفال لله والرسول فاتقوا الله وأصلحوا ذات بينكم وأطيعوا الله ورسوله إن كنتم مؤمنين.
Allahu akbar. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal. Allah ya ce ga sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganimomi. Al-anfal bi ma'ana al-gana'i. Allah ya ce yas'alunaka anil Anfal, sahabbanka sun zo suna ma tambaya game da ganima, yaya za a raba, mawa za a ba wa kaza, mawa za a ba wa kaza. Allah ya ce duk maganar ganima a ajiye ta a gefe. Fattaqullah, Allah ya ce musu ku ji tsoron Allah, wa aslihu za ta bainakum, ku ɗinke barakar da take tsakaninku. Ai tun da an samu saɓani, Allah ya ce maganar ganima kuma an wuce ta. Fattaqullaha, Allah ya ce ku ji tsoron Allah, wa aslihu zata bainakum, ku ɗinke alaƙar da take tsakaninku. Sai ya ce musu wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin, ku yi wa Allah da manzonsa da'a in dai ku mu'minai ne. Saboda haka duk lokacin da aka samu baraka a tsakanin musulmai, to an samu baraka. Kuma abin da ke damun mutane shine ita rayuwa tana ɗauke da jarrabawa, tana ɗauke da jarrabawa, rayuwa tana ɗauke da jarrabawa.